Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Wannan bidiyon da zan yi shi, gaskiya a raina ne a ɓace, ko in ce raina ya ɓaci dangane da abin da ake yi wa 'yan uwana wayanda suke amfani da wannan harka ta arbitrage trading. Dalili kuwa, zan kai ƙaran wasu ainihin wallet guda biyu ne, akwai a Skrill, akwai Neteller. Ba zan yi mentioning abin da yake faruwa ba, shine abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya, ko in ce abin da yake ɓata mana rai. Mutum zai gama shan wahala ya providing duk abin da ake bukata a waɗannan wallet ɗin guda biyu, ko Skrill ko Neteller, ka yi submitting sunanka da komai da wasu abubuwa. A ƙarshe sai ka ga an yi a block ɗinka, an yi blocking ɗinka ya zama temporary. Wannan restriction na san cewa eh, yana cikin T&C ɗin su, term and condition, amma raguwar permanent block, gaskiya wannan abin yana ɓata mana rai. Menene dalilin da zai sa dan ina son na business da ku za ku dinga blocking a mutanen mu? Misali, mutanen mu, mu gane cewa kada mu kokari mu violating dokar su, amma su ma kada su blocking din mu ba tare da mun san me muka yi ba. Sai kaga mutane da yawa duk a cikin group din mu, musamman yan cikin group din mu da suke a wannan harka, sai kaga mutum ya turo da wallet ɗinsa, gashi an sa mai permanent block, an yi blocking din account ɗinsa, that means he cannot work with them anymore. Kuma in aka tambaye su reason, ba za a faɗi mai dalili ba. Wannan abun fa business ne, suna yin wannan harkar ne saboda mu, mu ma muna yin harka saboda su. Your customer is your king. Dole ku yi treating din mu yanda muke bukata, amma you don't have to be closing accounts like that. Dole in mutum yayi violating doka, ya san me yayi violating. So da ta nan ne mutum zai gane in ma yayi mistake, eh, ya san lalle lalle ya saba wannan dokar. Sannan abu na biyu, mutanen mu suna da laifi gaskiya. Laifin da mutanenmu suke fuskanta shine ya kamata duk abin da za ka yi, kafin kai submitting ko kafin kai accepting terms and condition, ka fara karanta shi, ka ga me suka rubuta a cikin wannan terms and condition din. Idan ka yarda, saboda suna yin abin ne based on doka da ta tsara, idan ka yarda da wannan T&C din nasu, to zaka iya submitting document ɗinka. Idan baka yarda ba, ka ga abin da bai ma ba, zaka iya kin yi, ka haƙura. So mutanen mu kawai wasu suna dannawa su danna ba tare da sun san rules and regulation na wannan kamfani ba. Skrill suna da dokoki, suna monitoring duk wani account da ka sani, haka Neteller. Sannan idan aka yi blocking ɗinka a guri ɗaya, to fa zai iya affecting ɗaya account ɗin naka. Sannan abin da zan gaya mana, issue na IP address. IP address muna kiran shi internet protocol. A duk wata hanya da kake bi kai communicating da wayannan chat ɗin guda biyu da wasu abubuwa, suna monitoring, saboda ba zai yiwu a ce zan buɗe account ina na Skrill ko Neteller a wannan wayar, ban yi log out ba, ban yi sign in ba, ban yi killing session ɗin ba, kuma na koma waccan wayar na ƙara shigarwa. So kaga ina sharing two different ID at the same device. Wannan za su yi tunanin cewa wani abu nake yi suspicious. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba su yadda kai musu amfani da virtual private network ba, that is VPN. In dai har legal abu za ka yi, me zai sa ka ɓoye IP address ɗinka, ko kai rerouting IP address ɗinka, ko kuma ka ɓoye identity? Me zai hana in dai abu ne? Saboda duk wani abu da aka ce yana dealing da kuɗi, yana harka da transaction da wasu abubuwa, ya kamata a mutane mu yi taka tsantsan a kansa. Wasu zaka ga an a rike musu kuɗi. Gaskiya Skrill ba za su rike maka kuɗi kuma su ki dawo da shi ba. Ko da su rike maka kuɗi, za su yi refunding kuɗin wannan abin da ya faru. Banki, in dai kaga kuɗin ka ba su dawo ba, to ko dai ka je banki, ko ka je wanda ka turawa, ko kuma Skrill sun dawo ma shi cikin wallet. Amma ba sa rufe account ba su dawo maka da kuɗin ka ba. In ma ka je wani ya ce ma wai an rufe account ɗinka don haka kuɗinka ba za su dawo ba, to gaskiya ka tuhuma, kuɗin sun dawo. Ba sa rikewa, baya cikin dokar su su rike kuɗinka ko don kayi violating. A ka'idar su shine in ka saba dokar su, za su dawo da kuɗin back to sender ne, za su koma da kuɗin. In ka yi amfani da credit card ko Visa card ko, za su mayar da kuɗi wannan back to wanda ya turo account ɗin. So haka in ka ɗora musu third party. Normally gaskiya ina gaya wa mutane, musamman ma 'yan cikin group ɗina na VIP group, bana gaya musu cewa, bana advising cewa ka dinga amfani da third party akan abinka, saboda violation ne na kowane harkan transaction. Ko da banki in ka je, mu duba bankin mu na Najeriya, baka isa ka je ka ciro kuɗi account ɗin wani a banki ba, amma za ka iya amfani da ATM card ɗinsa, kuma wannan ba ruwansu tunda a waje ne. Ka san ko a wajen parking motoci ka je ka ajiye motar ka, akwai inda ake gadin motar, za a kula da nan, amma nan za a ce ma ka ajiye motar ka at your own risk.
"Park your vehicle at own risk," zaka ga sun rubuta. Saboda mene? Babu wanda zai kula da wannan, ba san waye ba, amma wannan bangaren VIP ne. So haka in ka je banki ka ce zaka withdrawing kuɗi a account ɗin wani ba tare da authorization ba, they will not allow you. So haka su ma waɗannan, duk wani wanda yake dealing da transaction, yana cikin terms and condition ɗin su cewa ba sa accepting third party. Ko da sun karɓi third party ɗin nan, to fa kawai sun karɓa ne, amma ba a accepting gaskiya, kuma yana ɗaya daga cikin saba doka. Sannan mutane mu gane cewa ko da wani ya faru ka account ɗinka an kama shi da abubuwa kala-kala, to waɗannan ma za su iya saka shi daga cikin ainihin me suke cewa, za su iya saka shi daga cikin ainihin karya musu doka. Mu ɗauki Binance for example. Yanzu a Binance misali, in ka je za ka yi P2P da wani merchant ɗin, za ka ga a T&C ɗinsa, a condition ɗinsa, za ka ji ya ce ma baya accepting third party. Saboda menene? Kuɗin da ya zo, ko da za a samu problem, to fa idan ka tura mai kuɗi ya rike ya ce bai gani ba, bayan da za ka yi, saboda ita Binance za ta duba ainihin term and condition ɗinsa ne, ya riga ya gaya ma no third party. So idan dai ba mai imani ba ne ka tura kuɗin nan, zai ce ma wannan abin da ya rubuta ma shi bai gani ba, kuma bayan da za ka yi, sai dai ka haƙura kawai, sai dai in kun yi negotiating, ka haɗa shi, mai yiwuwa mai imani ne, ya dawo ma da kuɗinka. To mu sani cewa in dai muna buƙatar wannan harkar, duk abin da zamu, shawarar da zan bamu, wannan shawara ta shafi kowa banda yan cikin VIP group. Na san mutane da yawa suna saurare na, suna ji kuma suna jin abin da na faɗa zan faɗa a cikin wannan harkar, shine mutane mu yi a hankali, mu taka tsantsan. Duk abin da zamu yi, mu dinga kokari muna karantar ainihin a terms and condition na wannan site din. Idan kuma ka ga baka yi violating kowace doka ba daga ciki, haka kawai aka blocking account ɗinka, baka san me ya faru ba, to ka je ka gaya musu cewa, kai musu composing message, kai musu turanci sosai, ka gaya musu cewa za ka yi reporting ɗinsu, za ka ɗauki legal action akan wannan abin da suka maka, ko dai su deleting datan ka daga cikin database ɗinsu. Saboda menene? In an yi closing ɗinka, ai still datan ka will remain there. Sannan information ɗinka, ta yaya za ka ba da information ɗinka, ID ɗinka da everything, kuma ka je wajen mutane waɗanda baka san inda yake ba? Dole idan dai har za su dinga closing account ɗinmu, to ya kamata su providing inda za ka je kai deleting kanka da kanka. Ba zai yiwu a ce mu tura muku da information ɗinmu ba, after some trading, few trades, a zo kuma a ce an yi closing ɗinka permanently, datan ka baka san me za a yi da ita ba. Sannan you don't know how what happened with your information. Technology ne, we are growing now, everything is on the net and there is nothing secured on the internet. Ta ya zan baka information dina? Kowa zai iya zuwa ya wani hiding identity dinsa. Ana siyar da, yanda ake trading kasuwanci a kasuwa, haka ake siyar da information din mutane. In ma identity kake kai, akwai waɗanda suke siyar da passport da wata, duk mun riga mun sani. Akwai gurin da ake kira dark web da wasu abu. Duk wannan abin da kuka ji ina faɗa, ina da skills da experience akan gurin, ba wai wannan bane. Na riga na san yadda ake abubuwa. Inda a ce ni macuci ne, akwai harkoki da yawa da zan yi waɗanda ba waɗannan ba. Hatta harkar carding ɗin nan da ake yin ta, wa'annan katikan da ake so, akwai site ɗin da suke creating keyloggers waɗanda suke copying a keystroke na mutum. Duk abin da ka danna za ta kwafa ta kai wa ainihin shi developer na wannan software. Haka credit card ɗinmu, password da username da komai. Ta yaya za mu dinga barin wannan? Dole ka ne mu sani abubuwa guda uku da zan jera mana shine: dole mu san cewa information ɗinmu da muke turawa, mu tabbatar da security nasa a site ɗin da muka turawa. Sannan abu na biyu, mu san cewa datan mu ba za ta yi publicizing datan mu zuwa wani third party ko wasu abubuwa ba, dole suna rubutawa. Sannan to abu na uku kuma, ya kasance a ce cewa lalle lalle security da aka bamu a tanadar da shi. Neteller sun yi providing wani abu da yake a recording, a record din ainihin screen behaviors ɗinka. To ya kamata mu, saboda yanzu menene? Artificial intelligence ake amfani da shi, verification ne wanda in ba kai bane babu wanda zai bar. To ina gaya wa mutane cewa wannan harkar kuɗin mu ne. Information is more valuable than money, haka suka faɗa, information, ko kuma sun ce data is more valuable than money. So don haka ta yaya ba za mu yi securing datan mu ba? Haka kawai sai mu dinga watsa abubuwa, ana abubuwa da information din mu, wane zo ya abu kaɗan a rike mai kuɗi, sun sanya muka samu wannan kuɗin. To gaskiya gaskiya, wannan, this is a last warning, last call. Idan dai har mutanen nan za su ci gaba da rufe mana account haka kawai without any reason, babu wani a specific dalili sun tura mana, to gaskiya za mu je mu firing ɗinsu a Glow, a wannan Play Store. Za mu je mu firing ɗinsu a Play Store. Instead of mi rating ɗin su, za mu ba su bad rate.
Za mu je mu rating ɗinsu, mu sa comment, bad comment, za mu faɗa abubuwan da suke wa mutane. Ta yaya za mu ji muna jin daɗin services ɗinku kuma kuna rufe wa mutanen mu account? How comes? How? In mutum ya yi laifi, a gaya mai ga laifin da ya yi, sai ya je. Mai yiwuwa wani bai sani ba. Idan har ka yi amfani da kaza, ka yi, an yi detecting, sai a ce ai maka warning, a ce kaza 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 kaza, ga abin da ya faru. Amma haka kawai sai dai ka wayi gari a ce ma ai ka yi amfani da kaza, don haka an yi blocking account. For what reason? Money is our money and we only need to do business with you. We are your customers. Mu customers ɗinku ne, Skrill and Neteller. We are your customers. You need to treat us very well. You don't have to treat us like that, okay? Ba ma so mu bata ku. We don't give a bad review on your platform or on your app in Play Store. So please and please, I'm begging you, stop closing our account unreasonably. Stop closing our account unreasonably. Sannan ga mutanen mu su kuma masu amfani da Skrill da Neteller, ga abubuwa guda biyu da zan guda uku da zan gaya mana wanda za mu avoiding aiki da su. Na farko, ya kasance IP address ɗinka da shi kake aiki, saboda duk wata waya ko kwamfuta ko waye tana da IP address nata da take aiki da shi. Number one kenan. Na biyu, kar da ka dinga yin amfani da browser ka a dark web, a dark mode, ka je kai dark mode. Sannan abu na uku, kada ka dinga running two multiple account on the same device. Misali, ka bude wannan account din a app, kuma ka je browser ka bude shi, saboda app ɗinka da browser ɗinka dole sai an yi binding. Ai app ɗinka IP address ɗinsa daban, maybe wanda ka bude account. Haka browser ɗinka ita ma IP address ɗin da take generating daban. So kana da public IP, kana da private IP. So don haka mutane mu gane, idan har kana so ka yi amfani da app, to ya kasance ka yi sign out daga cikin browser ɗinka, ka yi sign out daga cikin browser ɗinka. Haka kar ka yi ba ka yi sign out a cikin browser ɗinka nan kuma ka ɗauki wayar wani ka je ka ƙara login ba. Suna monitoring duk waɗannan abubuwan. Kuma kar ka yi wani waya wai ka samu matsala a Neteller ɗinka, yana wani gari can wani gari, ba kai sign out an ɗan ɗauki wasu lokuta ba, ka ce ma ya yi login ya gani. Shi ma nan violation ne. So don haka mutane, ina ƙara gaya mana, duk waɗannan abubuwan suna da sophisticated tracking device waɗanda suke tracking duk inda kake, za su gani. Ba zai yi a ce yanzu yanzu nan ina nan ina cikin app ɗina ba, kuma yanzu a ga wani a can ya ƙara shiga, za su ce ana manipulating datan su, sannan ina amfani da virtual private network ko kuma ina faking location. All these kind of stuff, mu ignoring ɗinsu. Money ɗin nan wannan, this is our hard earned money. Mun sha wahala da muka samu su. Ɗan abin da za mu samu kaɗan ne, amma bai dace a ce muna rescuing huge amount of money ba. So please and please, guys, especially those that are in my group, arbitrage trading VIP group, we all know that and we have been implementing it. All the issues has been escalated. Please, please and please, I beg you, I beg of you, let's just maintain this business, okay? Let's just maintain it. This one, Skrill and is an international body. Suna da dokoki, suna da tsari, suna da waye waye. Please, let's follow their rules and regulation. Mu bi abin da suka faɗa. Let's utilize that, okay? Mu daina kwalla, mu je mu karɓa ID ɗin wani mu sa a kaza, mu je mu karɓa kaza. In suka ce kar a yi kaza, kar a yi, mu haƙura mu kawai. To wannan shine a ɗan takaitaccen bidiyo da zan gaya mana a insha Allahu. Sannan ina ƙara gaya wa mutane cewa yanzu za a ga signal ta ɗan ja da baya. To kasuwa ce har yanzu babu direction, saboda mostly gaskiya bana trading a ƙarshen shekara, in dai wanda year comes to an end. So dole sai market ta zama stable still. Kuma akwai preparations na abubuwa kala-kala da nake a gaya mana ko zan shigo mana da su insha Allahu. Ko kasance da mu dai a wannan channel mai albarka. In Allah yadda kowa zai amfana da ita. A sunana Awwal Ali Umar, a mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto. Wannan dan kira ne da jawabi akan wannan abin da ake yi wa mutane yan uwanmu akan Skrill and Neteller. Kuma still we love you, we like you, we need your services and hooray to you. Assalamu alaikum.